Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai musamman wasanni da aka murza. Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid ta doke abokiyar karawanta na Alaves a wasan da suka murza, inda ta ba wa ƙungiyar ruwa har da ci 5-0. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda yanzu kam hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City guda ɗaya na kan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda abin da ya rage yanzu mintuna 90 ne kacal tsakaninta da girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na huɗu a jere a tarihin wannan gasa. Za mu dubi wannan wasa tare da fafutukar Manchester United a wato tsakiyar teburi, inda za ta kara da Newcastle United, da kuma karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Gabaki ɗaya za mu dube su a cikin wannan tattaunawa tare da sauran bayanai a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, makomar ɗan wasa Victor Roque musamman a cikin ƙungiyar, tare da rahotanni da suke fitowa kan yunkurin ƙungiyar na inganta tawaga a shirin da suke yi na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a fafutukar su na neman lashe wannan kofi, ko shakka babu za mu dubi waɗannan jerin bayanai domin ganin cewa mun kama maka sahihan bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba dai tattaunawa za ta fara taɓa ne daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Tottenham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na riga na gaya muku dama tun a faifan bidiyo na ƙarshe kafin wannan, na ce zai yi wuya idan har aka buga wannan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bata samu nasara a wannan wasa ba. Wasan zai yi wahala ko shakka babu, amma City za ta samu nasara saboda irin wannan mataki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a taɓa samun ƙungiya da a tarihi ta fahimci muhimmancin irin wannan lokaci kamar yadda Manchester City ta fahimta ba. Na kawo misalin cewar ta buga wasanni 20 da ba tare da an doke ta ba, ana maganar lokaci na ƙarshe da ta yi rashin nasara tun a watan Disambar shekara ta 2023 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tana kan ganiyanta a daidai wannan lokaci, tana jan zaranta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wani lokaci ma ba wai tana mamaye wasan da ta saba ba ne, amma menene abin da take fita nema sakamako kuma tana samun sa, kuma shine abin da ake buƙata. Wasanni 8 a jere kenan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi nasarori gabaki ɗaya a cikin su, huɗu a cikin gida, huɗu a wajen gida, duka ta kwashi cikakkun maki 3 kamar yadda aka tsara a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Hakan kuma ya saka ta a saman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan mataki. Magoya bayan Arsenal dole su ɗora hannu a kasuna lissafin shin menene ƙungiyar su za ta yi domin ganin cewa ta lashe wannan gasa. Kakar ta gabata, Arsenal ta yi gwagwarmaya, ta sha wuya da ƙyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta zo ta karɓi wannan teburi na gasar ajin Premier a hannunta ta girgiza wannan kofi. A wannan mataki Arsenal ta nuna ci gaba, ta nuna girma tattare da ita, ta nuna inganci tare da tasiri a lokacin da take buga wasanni, amma duk da haka kuskure ɗaya tak ya jawo Arsenal asaran wannan kofi na gasar ajin Premier karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da suka canza a wannan wasa, ko da Aston Villa ta doke su a wannan wasa a filin wasa na Emirates. Wannan kaɗai shi ya jawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi asaran wannan fafutuka nata na neman lashe gasar ajin Premier. Duk da ba a gama ba, amma akan takarda idan ka duba abin ka san bayan da za a yi a buga wannan karawa da West Ham United City ba ta yi nasara ba a wannan filin wasa nata, wanda duk wanda ta ja wannan filin wasa sai dai abin da Allah yi, sai kuma abin da ya gani a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya a wannan mataki da zan iya gama shine Manchester City ta riga ta gama maganar gasar ajin Premier kam shikenan. Saboda bayan da za a yi ta yadda tana ganin wannan kofi. Rodri da aka masa tambaya bayan wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, shi da kansa ya bayyana cewa sun san me ya faru a karawa da Aston Villa a kakar da ta gabata, to a wannan kakar za su shirya, za kuma su san menene za su fita da shi wannan wasa domin su tunkari wannan wasa tare da kwanciyar hankali da kuma inganci. Abdullahi Balalo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, muna godiya da saƙon data, ya ce wannan nasara ya masa daɗi ko shakka babu. Magoya bayan Arsenal sun yi haɗin gwiwa tare da magoya bayan Tottenham, amma abin bai yi ba saboda Tottenham ta ba su kunya. A wannan wasa damar Son Heung-min, Kulusevski a wani mataki duka ya kamata a ce sun zira ƙwallaye. Kaga ƙwallon da Son Heung-min ya samu mintuna 3 kacal bayan wannan ƙwallo da ya kamata a ce akalla ya yanki mai tsaron raga ko kuma ya buga wannan ƙwallo ta saman kansa ko kuma ya buga ta gefe ɗaya daga cikin gefensa da kyau. Ya ba da wannan ƙwallo a kafan sai ture mintuna 3 kacal bayan wannan City ta samu bugun da kasi mai tsaron gida ta kashe wasan. Tun da aka dawo daga hutun rabin lokaci ni na ga waɗanda muke kallo da su ba, na ce musu ana dawowa City za ta sha ƙwallo. Ba tare da ɓata lokaci ba, Erling Braut Haaland ana saro ƙwallon kawai ya zira ta. Saboda me? Dama akwai lissafi a ciki tare da nazarin cewa Erling Braut Haaland yana wannan wuri, Kevin De Bruyne ya garo wannan ƙwallon, Erling Braut Haaland ya zira ta a raga ba tare da ɓata lokaci ba. Haaland ana korafin cewa wannan kakar bata kasance kakarsa ba. Gwagwarmaya yake na yau daban na gobe daban, abin ya ƙi ya ƙi cinyewa, ana ta tashi faɗi. Amma a ƙarshe idan ka dubi lissafin, yana da ƙwallaye 37 a wannan kakar. In ka ɗauki lissafin ka ɗora akan ƙwallayen da ya zira a kakar ta gabata guda 52 ko 51 ne, ina ga 52 ya zira ƙwarai ku da gaske. To in ka ɗora wannan lissafi a 52 ga 37, ana maganar kusan ƙwallaye 90 ne fa a kakan wasa guda biyu. Ya nuna maka mahimmancinsa tare da nagartarsa da kuma irin rawa muhimmiya da ya taka a yunkurin City na ganin ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier da kuma manya-manyan kofuna guda uku da ta lashe a kakar wasan da ta gabata. Ba na ma so in shiga dogon bayani kan wannan karawa da Tottenham, saboda wasan an riga an kammala shi. City ta kawai abin da ta dace ne, abin da ya dace, saboda ta fahimci abin da Pep Guardiola ya buƙace su shiga filin wasa su. Duk da wasu ƴan ƙananan kurakurai, musamman Manuel Akanji da ya kusa ba da kyautan ciwo ƙungiyar ta wato Tottenham a wannan wasa. Amma City sun riga sun fahimci aikin da Pep Guardiola ya ba su kuma sun yi shi daidai kamar yadda yake buƙata, sun kwashi cikakkun maki uku, sun sanya ƙungiyar a matakin kafa tarihi na lashe gasar ajin Premier karo huɗu a jere a tarihin wannan gasa. Ba a taɓa samun ƙungiyar da ta haka ba. Manchester United ta yi guda uku a jere, yanzu ana dab da karya wannan tarihi nata, inda City za ta zarce wannan tarihi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin ta kafa a shekarun da suka gabata. Na ga Awaisu ya fito yana ciwar gashi nan, to gashi da yanzu kan kofin Premier saura kiris ku girgiza shi. Mu'awiya Fashion yana tura min wasu hotuna yana dariya na nasarar da ƙungiyar ta Manchester City ta samu a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Lissafin da ya tafi muku yadda ya kamata gaskiya, kuma abubuwan suna tafiya da ya dace. Na ga mutane suna tambaya wai shin wane ne zai taka wa Manchester City burki? Ya kamata a ce ƙungiyoyi a gasar ajin Premier sun haɗa kansu sun taka wa Manchester City burki. To a cikin su waye zai iya taka musu burki? Duk sun bi sun take wuyan kowa da kowa, kuma suna yunkuri na ganin cewa sun ka ƙarshen fafutukar da ake na maganin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta inganta tawaga, ƙoƙarin na yau daban na gobe daban, tarihi kawai take kafawa, amma duk da haka hakan bai kai ga dakatar da Manchester City ba. To ta ina zaka iya dakatar da su? Ku yi addu'a kawai Pep Guardiola ya bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, in ba haka ba sun ci gaba da yin tsiya kenan. Ko ya tafi ma dai akalla za su ɗauki lokaci suna mamaye gasar, saboda ya riga gina togar, akwai 'yan wasa masu nagarta tare da tasiri a cikin togar, ko shakka babu. Kawai shine bayani ƙwarai ko da gaske. Da Roman Abramovich yana gasar ajin Premier na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, to fa idan na gaya maka cewa sai ya je ya kwato Pep Guardiola ma ka yadda, saboda zai yi duk mai yiwuwa ya je ya kwato shi. A shekarun baya lokacin da Manchester United ta fita neman Cristiano Ronaldo tare da Arjen Robben, da United ta ɗauki Cristiano Ronaldo kawai sauri ya je kawai ya biya kuɗi fiye da wanda Manchester United ta kulle yarjejeniya, ya ce fano Arjen Robben ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayani na gaskiya shine City yanzu kam gasar ajin Premier ga ta gashi ta zarce Arsenal, saura kawai maganar girgiza kofi ya rage a daidai wannan lokaci wa ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Lissafin yana tafiya da take buƙata, kuma yana tafiya yadda ya kamata a wannan fafutuka da suke, saboda wannan gagarumin nasara da suka samu, kuma suna dab da girgiza kofin Premier ta ƙasar Ingila karo na huɗu a tarihi a daidai wannan gabar. Za mu jira ranar Lahadi mu ga yadda za a karkare wannan kakar tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Manchester City a fafutukar su duka biyu na neman lashe gasar ajin Premier. Amma zai yi wuya daren Lahadi kamar wannan dare na wato ranar Laraba a kai shi City bata girgiza wannan kofi ba gaskiya. Kwarai ko da gaske, dama wannan wasan ne kaɗai ya rage. West Ham United kam ko mu muka haɗa ƙungiya za mu iya doke ta ba tare da ɓata lokaci ba, saboda irin gwagwarmayar da suke a wannan kakar. Amma ƙwallon ɗaki da duhu ne, komai yana iya faruwa ko shakka babu. A gefe guda, idan muka dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid duk da cewar ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Alaves, ba wai doke tan kawai ta ba, da suka tashi sai da suka casa ta da kyau, suka ba ta ruwa yadda ya kamata tare da dukan sakwara da kuma wato wankan jego da suka musu a filin wasa na Santiago Bernabeu. Dan yanzu a birnin Madrid biki ne kawai ake yi, ba wani abu ba. Biki kawai ake na lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma dama haka abubuwan suke kasancewa idan har ƙungiya ya zama na cewar ta girgiza wannan kofi. Sake jiki suke su ƙwallo ba tare da tsoron komi ba, sai kawai su ji daɗin abin da suke ciki a wannan mataki na wato murza wasanni. Dan idan kaga irin rawar da Vinicius Junior yake taka a wannan wasa, ka kalli Jude Bellingham, ka kalli irin su Federico Valverde, Toni Kroos, ƴan wasan Real Madrid baki ɗaya sake jiki kawai suke suna ƙwallon, abin ma ya zama da cikin sauƙi ake yin sa. Mu kalli ƙwallo na biyu da suka zira.
Wanda Jude Bellingham ya bada ita wa Eduardo Camavinga, wannan cikin sauƙi ya bada ƙwallon da ya cire mutane nawa a cikin filin wasan. Ƙwallon da Toni Kroos ya saro wa Bellingham ɗin shi ma ba wani wahala, kawai cikin sauƙi suke abun. Ba wani wahala ƙwarai kwa da gaske. Sarkin yaƙi ya sa halewa Sani Finisha, shi ma an bashi sarautar ɗan baram na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, duka dai na shirin tunkarin wato wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bai ɓata lokaci bai lalubo data ya turo domin a ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban a daidai wannan gabar. Sani Finisha, muna taya kamar nan wannan sarauta da aka baka na ɗan baram na ƙungiyar ta Real Madrid, da fatan zaka jajirce ka ci gaba da taka rawa a daidai wannan lokaci a wannan shafi kamar yadda kake, ko shakka babu. Abdullahi Singa, Dallatin Real Madrid, sarkin yaƙi ya ce a cikin ka ina ka shiga ne kwana biyu. Ya kamata ka fito kai ma a ci gaba da taka rawa da kai a daidai wannan gabar. Ya ce in yi cikin ka tunda nan ne dama mafi sauƙin wajen cikiya. Kowa aka rasa kawai muka zo muka cikin sa anan sai ka ga ya fito da kansa. Ko da abubuwa sun rincaɓe da kai da Sardauna, Sardauna ma na ga kwana biyu babu shi babu labarinsa shiru. Kwarai ku da gaske duk ku fito. Muna neman ku a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine wannan wasa Real Madrid kawai ta ci gaba da shirye-shirye ne tare da share fage na shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Amma fa ku gaya Borussia Dortmund in ba sa kallo ma su fara kallo. Wannan togar na Real Madrid sai an dage kafin a dakatar da ita saboda 'yan wasa masu nagarta da take da shi a ɓangaren lissafin 'yan wasan gaba da ke zira ƙwallo. Federico Valverde irin wannan ƙwallo da ya zira shine Federico Valverde da muka sani a kakar da ta gabata. Amma wannan kakar saboda sabon gurbi da aka bashi na taya dan wasa Dani Carvajal aiki ya rage masa zuwa gaba, saboda Jude Bellingham ya shiga togar ya bashi dama na ganin ya shiga gurbin zura ƙwallo, shi kuma da ɗan wasa Federico Valverde mafi akasarin lokuta ke samu. Amma duk da haka Valverde ƙwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar ana lissafin ƙwallaye 11 a daidai wannan gabar. Jude Bellingham kuma da ya cikin wannan gurbi yanzu lissafi ya faɗa ƙwallo 23 yake magana, 19 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya saka shi a matakin ci gaba da fafutukar neman lashe takalmin zinari a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye. Bellingham Dovbyk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona shine kaɗai a gabansa a fafutukar neman lashe wannan takalmi, inda ya bada tallafi aka zira ƙwallaye 12 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Real Madrid dai shirye-shiryen su na tunkarin wannan wasan ƙarshe na tafiya yadda ya kamata, kuma lissafin shine dan wasa Thibaut Courtois mai tsaron raga yana samun ƙarin lokacin taka wasa, wanda shine lissafin Carlo Ancelotti. Shi ma Eder Militao yana samun ƙarin lokacin taka wasa a shirye-shirye na tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin zakaru kai ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Shine lissafin. Idan har bantan siyal, idan har lissafin Carlo Ancelotti ya tafi yadda ya kamata, yana tunanin samun waɗannan 'yan wasa guda biyu a shirye domin tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Gasar La Liga kam an riga an karkare ta, kawai share fage ake domin 'yan wasan su kasance a matakin da ya kamata don su buga wannan wasan ƙarshe da kyau kamar yadda Carlo Ancelotti ke tsammani. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma kan wannan wasa, na san ba zan taɓa tafiya ban yi maganar ɗan wasa Arda Güler ba, magoya ba Real Madrid za su bi ni saboda akwai yaƙi, musamman Buhari Lawan sai ya zo nema na da safe. Arda Güler magana ta gaskiya shine yanzu kam yana ƙara jaddada wa mutane cewa akwai abu da yake ɗauke da shi na musamman tattare da shi, kuma shi yasa ya dangana Real Madrid. Dan dama abin da ake ta ƙorafi akai kenan, yana buƙatar lokacin taka wasa, amma bai nuna dalilin akan takarda cewa menene zai sa a bashi wannan lokacin taka wasa ba, saboda wasannin duka da suke tafi a wannan lokaci masu muhimmanci ne. A yanzu kam ya nuna ko shakka babu cewa shi mai nagarta ne, kuma ya san fafutukar zura ƙwallo a raga ko shakka babu, saboda yana taɓa zare akai-akai a cikin 'yan mintuna ƙalilan da yake samu na murza wasa wa Real Madrid. Ɗan wasan a wannan mataki da ake lissafi yanzu yana da ƙwallaye kusan guda 4 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya idan ba kuskure nake ba, 3 dai ko 4, ƙwarai ku da gaske, wanda lissafin ya nuna cewa alƙalin lissafin yana tafiya yadda ya kamata, saboda su kansu mutane a cikin Real Madrid sun gamsu da cewa ɗan wasan yanzu ya fara nuna iyakar iyawansa, kuma za a bar shi a ƙungiyar domin ya ci gaba da taka irin wannan rawa. Kaga bayanin ya tabbata cewa abin yana tafiya a City. Ibrahim Dawakin Dakata, jakadan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma turakin ƙungiyar, ya mun magana dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wannan ɗan wasa Arda Güler da kuma shi ma Lamine Yamal. Saboda ya ce Lamine Yamal na tasa a gaba ina ta zugawa, saɓanin cewar shi ma ɗan wasa Arda Güler yanzu yana taka rawan da ya dace a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai bayanin da na masa tun a wannan lokaci. Na ce masa Arda Güler ya fi Lamine Yamal shekaru. Lamine Yamal shekaransa 16 ne. Ɗan wasa Arda Güler yana 18. Kaga bambancin shekaru biyu a ƙwallo ko ba wasa bane.
Kwarai ko da gaske. To a wannan mataki dama za a yi tsammanin Arda Güler fi shi taka rawa. Amma idan ka cire maganar yawan ƙwallaye da suka zira su biyun duka ka ajiye shi a gefe tare da tallafi da suka bayar. Ka kalli Lamine Yamal irin gudumar da ya ba Barcelona a wannan kakar. Ka kalli ɗan wasa Arda Güler shi ma irin gudumar da ya ba Real Madrid a wannan kakar. Ai ko kusa ba za su zo ba. Ko a filin wasa na Santiago Bernabeu a karawar ƙasar Spaniya da Brazil sai da aka tashi aka tafa wannan ɗan wasa Lamine Yamal ɗin saboda irin rawar da ya taka a wannan wasa. Ba wai maganar lambobin ake ba, gudumawa da ya bayar jimilla ga baki ɗaya wa tawagarsa shine abin da zaka fara dubawa. Kuma ɗan wasa Lamine Yamal ko shakka babu duk adawar ka zaka faɗi gaskiya cewa ɗan wasan ya ba da gudunmawa da ake buƙata, ya tallafa wa Barcelona 100% a wannan kakar. Har a wani mataki ma yafi manyan 'yan wasan irin su Ferran Torres, su Rafinha ma a wani mataki gabaki ɗaya fi su ƙoƙari ko shakka babu. Shine lissafin. Amma lambobi kan tabbas suna tallafa Arda Güler na ƙara matsowa, amma ba a lissafin tallafi da ya bayar na zura ƙwallo shi ma, saboda Lamine Yamal ya masa nisa nesa ba kusa ba a wannan mataki idan ba kuskure nake ba. Za dai mu jira mu gani da lamarin zai kasance. Na san yanzu aka fara tafka wannan muhawara, amma dai za mu jira mu gani nan da 'yan kwanaki masu zuwa ko kuma kakanni masu zuwa nan da lamara za su kasance tsakanin waɗannan 'yan wasa guda biyu wanda ake ganin suna ɗauke da nagarta na musamman, za kuma su ba da gudunmawa 100% a duniyar ƙwallo domin ganin cewar mun ci gaba da bibiyan waɗannan wasanni kuma mun ji daɗin rawar da za su taka a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai kana da damar da zaka ba su dama a rayuwarka domin su taka rawa na ganin cewa sun baka gudunmawar magunguna na cututtuka da kake fama da su a ko ina kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kowane irin cuta kake fama da shi, ka je wannan shago ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya yarda idan aka baka magunguna masu nagarta daga wannan shago ba za ka yi nadama ba, saboda za ka samu abin da kake buƙata, za kuma ka murmure daga cutar da kake fama da shi. Musamman idan kana fama da cutar matsalar mahaifa kai da matarka, matsalar haihuwa ne ko kuma matsalar da ya shafi maganar ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine maganin su mai nagarta na Mi and You zai tallafa maka wajen ganin cewa ka murmure sosai daga wannan cututtuka ko shakka babu. Wannan magani idan kai amfani da shi babu nadama ko na minti guda, saboda rawar da za su taka ma ka murmure sosai domin ganin cewar ka murmure ka ci gaba da fafutuka ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun wannan magani na Mi and You ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai akwai maganin sa na Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba. Maza ne aka fi son su yi amfani da wannan magani. Idan kai namiji ne kai amfani da wannan magani tabbas ba za ka yi nadama ba, saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewa ya baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da kake buƙatar wannan magani na wato ƙarfin gaba a shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu. Za ka ji daɗin sa 100%, za kuma ka zo ka yi godiya saboda rawar da zai taka ma, saboda ingancinsa da kuma tasirinsa. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato hawan jini. In dai wai hawan jini kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas akwai matsala, kuma matsalan guda ɗaya ita ce na hawan jini. Ka je wannan shago idan ka gaya musu hawan jini ne matsalanka, in Allah ya yarda idan an baka magani mai nagarta daga wannan shago za ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma, saboda wajen ganin cewar ka murmure ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar kansa, wanda ana gwagwarmayar samun maganin cutar kansa a asibitoci, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗan kuɗaɗen ka kalilan za su biya ma buƙata, za ku ka murmure, za kuma ka ji daɗin wannan abu saboda rawar da zai taka ma dan ka murmure ka kuma ci gaba da ba da abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar ƙoda. A wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun wannan magani mai inganci tare da tasiri da kuma nagarta, saboda zai tallafa ma wajen ganin cewar ka murmure ko shakka babu daga cutar da ya shafi maganin ƙoda ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin ulcer. A wannan shago ne kaɗai zaka iya samun wannan magani na ulcer cikin kwanciyar hankali, saboda zai tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure ka kuma ba da abin da ake buƙata, ka kuma samu sauƙi daga cutar ulcer ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun waɗannan magunguna masu nagarta tare da tasiri ko shakka babu. Za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 2530727 4 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobin da za ka lalubi wannan shago domin ganin cewar ka murmure ka kuma ba da abin da ake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Idan ka je wannan shago ka karɓi magungunan su masu nagarta ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dubi wasanni da za a murza.
Kama daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da misalin ƙarfe 7:45 za ta kai ziyara filin wasa na Amex domin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a daidai wannan lokaci. Chelsea za ta ci gaba da fafutukarta ne na ganin cewar ta samu gurbi a ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai, gasar zakaru a gefe, gasar Conference ne ko gasar Europa. Tottenham dai yanzu ya tabbata gasar Europa shine kaɗai abin da za su iya samu bayan wannan duka da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To bayani na gaske a wannan mataki shine Chelsea tana da damar danganawa gasar cin kofin Europa ita ma, amma fatan su guda ɗaya na hannun Manchester United wanda za ta murza wasan ƙarshe a gasar FA da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Idan kuma United ta doke City a wannan wasan ƙarshe, shikenan United ta samu wannan gurbi ko shakka babu. Amma dai a wannan mataki Chelsea tana da babban dama a hannunta saboda Newcastle da Manchester United za su murza wasa. To hakan ya sa Chelsea a matakin idan ta samu nasara, wala Allah za ta iya buɗe tazara a saman saboda yanzu makin su ɗaya kan gangan yake da Newcastle United, ko kuma da zamana cewa ta ƙara ƙarfafa matakinta na fafutukar da take na samun wannan tikiti na dangana gasar cin kofin Europa ko ma Conference ɗin a kakar wasa mai zuwa. Brighton gwagwarmaya take yi na yau daban na gobe daban. Wasa 14 ake lissafi ba tare da Brighton ta zara ƙwallaye sama da wato ɗaya ba a wannan wasa. Tana gwagwarmaya ko shakka babu. Roberto De Zerbi abubuwa sun rincaɓe masa kuma baya gane gabas balle yamma. Duk da akwai bayanai da suke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich a daidai wannan lokaci wanda take buƙatar mai horaswa ruwa a jallo a daidai wannan gabar. Chelsea a fafutukar da take a wannan kakar a halin yanzu abubuwa ƙara ɗaukan City suke, ko shi karan kansa Muhammad Sani da ya kira ne tabbas ya amince akwai ci gaba, amma duk da haka shi baya goyon bayan Mauricio Pochettino ci gaba da jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Gani yake ya kamata su da Thomas Tuchel wanda Bayern take ƙoƙarin ba shi haƙuri ya zauna ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanin da zan gama a wannan mataki shine Chelsea tana fafutukar samun nasara a wasanni biyu a jere a wajen gida ne karo na farko a shekara ta 2024. Amma maganar gwagwarmaya musamman a filin wasan ta na Stamford Bridge ta yi ban kwana da shi saboda mafi akasarin nasarorinta a wannan filin wasa suka zo a daidai wannan lokaci. Chelsea wasanni 15 ta murza a wajen gida ba tare da ta buga ko ɗaya daga cikinsu da ba a zira mata ƙwallo ba. Ana zira mata ƙwallaye ko shakka babu a waɗannan wasanni. Kuma gashi raunukan 'yan wasa ana samun sauƙi, Leslie Ugochukwu ya dawo atisaye tare da Reece James wanda sun samu damar zama benci da kuma James da ya buga wasa a wasan ƙarshe da ƙungiyar ta Chelsea ta murza da Nottingham Forest. Ben Chilwell da kuma ɗan wasa wato Christopher Nkunku tare da Kane Chukwuemeka duka suna fagen atisaye a daidai wannan lokaci, inda Robert Sanchez da kuma Romeo Lavia da Wesley Fofana tare da Enzo Fernandez su ne kaɗai 'yan wasan da a daidai wannan gabar ba sa cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Abin da zai burge ka da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki shine ƙungiyoyi uku ne kacal suka fi su ɗaukan maki a shekara ta 2024 a gasar Premier. Arsenal, Liverpool da Manchester City su kaɗai suka fi su ɗaukan maki a shekara ta 2024. Ci gaba ya tabbata ƙarara a fili, sai dai idan har adawanka ya kai ƙarara baka son Pochettino ne, amma maganan wai kai adawa saboda baka buƙatan Pochettino saboda ƙungiyar bata ƙoƙari bata ma taso ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci, kawai shine abin da zan gaya ba. Abubuwa sun sauya ko shakka babu a Chelsea, kuma yana fahimtar lissafi, gashi raunukan 'yan wasan suna raguwa. Enzo Fernandez shi da kansa ya fito ya bayyana cewa ya buga ƙwallo da rauni saboda yana buƙatar samun gurbin danganawa gasar cin kofin Copa America da ƙasarsa ta wato Argentina. Sai da mai horoson ya bashi tabbacin cewar wannan gurbi nasa ya tabbata kafin ya je aka masa wannan atisaye saboda ya kasance a shirye na tunkaran wasan wato gasar cin kofin Copa America. Bai duba Chelsea ba, kansa ya duba, kuma ya amince wannan rauni ya hana shi taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Baka kyauta ba Enzo Fernandez ko na minti guda, kana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka ba Pochettino matsala ko shakka babu. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarfe 8 ne wasan su zai gudana tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci. Manchester United fafutukar da na gasar cin kofin Europa ne ko Conference League ne baka isa ma ka ci ba. Saboda su kansu a wannan mataki ma ba su da alƙibla. Ƙwarai ko da gaske, su dai damuwarsu kada Arsenal su ci kofi. Faruk Maya suna nan suna biki da Idi Rooney, Idris kan ma na Manchester United har kira na yi saboda Arsenal ta yi rai ta yi fafutukar ta ya samu matsala ko shakka babu saboda nasarar da City suka yi. Allah ya sauke muku. Ina gaya muku ana ta kai waki ta kaya, ku ji da damuwar ku. Da a ce ƙungiyar ku ba ta yoyo kamar yadda rufin filin wasa na Old Trafford yake yoyo da da sauƙi, amma yoyo ƙungiyar take gaba ɗaya. 'Yan wasan baya gabaki ɗaya ko ina a taɓarɓare yake. Abubuwan a rikice suke ko shakka babu.
Amma ku harin wata ƙungiya kuke saboda bata samu nasarar lashe kofi ba. Sun ba ku kusan tazarar maki 20, amma kuna bikin rashin nasarar su na lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ku tsaya ku kalli kanku tukunna a madubi kafin ku yi dariya wasu. Kwarai ku da gaske ku ne abin dariyan ba wasu ba, in ga muku gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Manchester United dai a halin yanzu da a ce 'yan wasan su na baya za su shirya kan abubuwa to da sauƙi abubuwan za su sauƙaƙa. Amma abin da zan gaya ma wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci dai tana buƙatar sakamako domin ganin cewar ta ajiye fafutukarta na samun kasancewa a cikin jerin ƙungiyoyi bakwai na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan gabar. Amma idan sakamako suka tafi ba ta hanyar da ƙungiyar take buƙata ba, akwai matsala ko shakka babu. Saboda fa shikenan za su kare a cikin jerin ƙungiyoyi takwas ne ko 10 na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda zai kasance karo na farko a tarihin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Manchester United ta karya tarihi daban-daban a wannan kakar. Saboda idan ka dubi lissafin Erik ten Hag zaka ga cewar an doke Manchester United sau 19 a filin wasan ta na Old Trafford, wanda ya kasance mafi yawa da aka taɓa doke ƙungiyar a tarihin Manchester United baki ɗaya tun kakar shekarar 1977 da kuma 1978. Yayin da Manchester United a wannan matakin a daidai wannan lokaci ƙwallaye 82 ne a raganta, wanda ya kai shekaru 53 lokaci na ƙarshe da aka zira ƙungiyar yawan ƙwallaye a wannan kaka, wato kakan wasa guda a daidai wannan gabar. Ban sani ba ko wannan ya kai ga matakin da za a iya sallaman Erik ten Hag, saboda Ten Hag tuni ya tabbatar da cewa fa wannan ba shi ba ne wasan da zai ban kwana da Old Trafford. Ya bayyana cewa Lisandro Martinez ya dawo kuma zai shiga tawagar 'yan wasan United a karawa da Newcastle United, amma ya ce sai sun bibiye lamarin Bruno Fernandes, Marcus Rashford da kuma ɗan wasa Willy Kambwala kafin a samu tabbacin cewar za su iya buga wannan wasa ko a'a. A ɓangaren Newcastle United dai tuni mai horaswa Eddie Howe ya tabbata cewa zai ajiye aikinsa ko shakka babu. Ko menene ya faru daga zuwa ƙarshen kakar wasa zai wuya a sallame shi. Amma dai muna buƙatar su mana aiki a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United ta tabbatar da cewar Rafael Varane zai adabo da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. A duba da cewar United tana ci gaba da yunkuri na ganin ta gwangwaje ƙungiyar ta kuma cefano ɗan wasa da za su taka mata rawa. Tosin Adarabioyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham shine ɗan wasan da yake kan gaba a cikin lissafin wajen ganin cewar ya maye gurbin Rafael Varane a cikin togar Manchester United. Newcastle ne kan gaba a fafutukar neman ɗaukar ɗan wasan, amma mu'amalan da ke tsakaninsa da Jason Wilcox shi ne ake tunanin zai tallafa wa United ta mallaki wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Ten Hag ya tabbatar da cewar Bruno Fernandes yana da matuƙar muhimmanci a cikin togarsa, duk da cewar akwai rahotanni da ke alakanta Bruno Fernandes da adabo da ƙungiyar bayan ya tabbata cewar Bruno ƙarshen sa ya zo, ko bayan ya tabbata cewar ɗan wasa wato Rafael Varane ƙarshen sa ya zo a cikin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Mu tsallake United mu bar su da damuwarsu ƙwarai ko da gaske, mu dubi bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Saboda ya tabbata cewar ɗan wasa Andy Robertson na ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool ya shirya tunkaran wasan ƙarshe da Jurgen Klopp zai horar da 'yan wasan ƙungiyar a ranar Lahadi. Ɗan wasa Robertson ya samu rauni amma na ganin ya murmure kuma zai iya tunkaran wannan wasa. Jamil B Adam ya kira ni da yau kam, amma lokacin ya kira ni kaina ya zafi. Na ga Alkasim na Manchester United yana cewa su fa suna nan, ko in ce na Liverpool kai afuwa. Ya ce su suna nan ba su gudu ba of Liverpool. Na ga commentin ka ko shakka babu. Liverpool a wannan kakar ta yi asarar manyan damammaki a gaban raga har guda 75, wanda a cikin jerin ƙungiyoyin da ke fafutukar neman lashe wannan gasa ita kaɗai take da yawan damammaki kamar haka da ta yi asarar waɗannan damammaki a gasar Premier. Chelsea ne take binta, wanda take da ƙwallaye ko in ce damammaki 71 da suka yi asara. Ai Chelsea kan ba abin mamaki ba ne, mun san akwai Nicolas Jackson ko ba komai. Sai City da ta yi asarar damammaki 70 amma ƙwallaye nawa ta zira? Ta fi kowa zira ƙwallaye, ko Arsenal ina ga ta fi kowa zira ƙwallaye a gasar ajin Premier. Amma da suka yi asarar damammaki 70 ɗin nawa suka ci? Sun zira kusan ƙwallaye 93 ba. Billahi lazi kaga amfani dama yan wasan gaba dole ne suna asarar damammaki, amma akwai damammakin da baka isa kai asara ba ne kawai. Irin wanda Nunes din yake asara, ai asara ta same shi ne, shi yasa yanzu asara ta samu Liverpool din baki ɗaya. Kai mu rabu da Liverpool a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda fa a wannan mataki Kylian Mbappe ya tabbata cewa ya lashe gwarzon dan wasa a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa na wannan kakar. Dan wasan dai a daidai wannan gabar sakamakon cewa yana fama da rauni an bayyana cewar yana ɗakin jinya, inda shi ma ɗan wasa Usman Dembele yake ɗakin ɗaga nauyi a shirin da suke na tunkarin wasan ƙarshe na Coupe de France.
Tuni dai mai horaswa Luis Enrique ya tabbatar da cewa yana buƙatar cefano 'yan wasa masu nagarta a kakar wasa mai zuwa, kuma yana miƙa saƙo ne ga tawagar 'yan wasansa baki ɗaya na cewar fa PSG ba za ta ɗaga ba, za ta cefane domin ganin cewar an samu gasa daga sassa daban-daban a cikin tawagar. An bayyana cewar PSG a shirye take domin ganin cewar ta yi tayin maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 80 da kuma ɗan wasa Randal Kolo Muani domin ta mallaki ɗan wasa Kvaratskhelia a kakar wasa mai zuwa. Ka dai ji bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci da rahotanni ke cigaba da kai ka dangane da ƙungiyar a daidai wannan gabar. Kazalika a gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa fa ko na minti guda yawa ɗan wasa Victor Roque dole ne ya inganta irin rawar da yake takawa, dole kuma inganta irin gudumar da yake bayarwa domin ganin cewar ya kai ga matakin da ake buƙata. Xavi Hernandez ya ce idan mutum ya zo ga tawaga mai girma irin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko ya samu kansa a cikin babbar gasa kamar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, dole ne ya ɗaga irin rawar da ke taka kai shi ga matakin da ake buƙata. A cewar Xavi Hernandez fa kenan, ƙwarai kwa da gaske abin da ya faɗa kenan, ya bayyana maka cewar fa yanzu kan Victor Roque kwanansa ya ƙare a Barcelona. Billahi lazi. Ba ma wani maganan wani abu, kawai yana gaya masa ne mallam ka fita ka tafi ka bar ƙungiyar nan kawai shikenan. Saboda wannan bayani ƙarar yake a fili a cikin wannan furuci da Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona yi a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine idan har ƙungiya ba ta buƙatan ka dama haka ne, idan an bayyana cewa sun riga sun gaya wa Victor Roque ba ya ɗauki jakarsa kawai ya nemi ƙungiya bayan furucin da jami'in sai dama haka suka yi tun da wuri da ya yi musu kawai shikenan. An bayyana cewa Barcelona tana da shirin cefanar da Rafinha, Ronald Araujo da kuma Frenkie de Jong, ta cefano Nico Williams, Joshua Kimmich da kuma Bernardo Silva a kakar wasa mai zuwa. Da kun taimaki kanku kuwa, musamman ma cefanar da wannan Ronald Araujo da shi da Frenkie de Jong. Yanzu kan na riga da gane cewar ba su da amfani ga baki a Barcelona, musamman ma wannan Araujo. Frenkie shi kullum dama yana ɗakin jinya ne sosai ma kuwa. Wanda ku sayar da shi wani 70 80 ɗin ku ko a wuce wajen. Ku je ku nemo Nico Williams ɗin da Bernardo Silva da Joshua Kimmich, duk da dai su ɗin ma shekaru sun ja, banda Nico Williams ɗin za su tallafa muku a rado. Sai sun fi taka muku rawa fiye da waɗannan 'yan shirmen da kuka tara, musamman ma Ronald Araujo nan. Ka rabu da Araujo, ɗan shirme ne. Billahi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka cuci Barcelona a wannan kakar. Musamman wannan karawa da PSG, musamman karawa da Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar Super Cup ɗin, duk yana ɗaya daga cikin mutane da suka yi ta kwafsawa sakamako suka yi ta tafiya ta hanyar da Xavi baya buƙata. Allah dai sauka, amma dai wannan cefane da wannan lissafi gaskiya mai inganci ne, in dai har aka yi shi kenan Barcelona za ta ɗan samu karsashi tare da farfaɗo da ruhinta a kakar wasa mai zuwa ko shakka babu. Victor Roque shi ma idan ya fita aka mai gurbinsa da wani matashin ɗan wasa shi kenan, amma dai Roque nan ya zauna, Lewandowski ya tafi, Roque ya zauna. Yawa a nemo wani gogagge wanda zai taya shi aiki da, amma ban da Lewandowski ƙarshen sa shi ma ya riga da ya zo a rabi. Yawa na riga na gane idan ba wai ƙwarin gwiwa ake ba su da wani abu ba 'yan wasan sai a hankali. Kawai ya tafi a nemo wanda suke da yunwan buga ƙwallo. Lewandowski ko aka ce an daina ƙwallo ba shi da asara ko na minti ɗaya, sai riba ma da ya ci. Ƙwarai kuwa ku nemo wani kawai ya zo cike gurbin shi kenan a wuce. Ga dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zihan bayanai ko na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.